Yanzu haka dai gwamnatin jihar Zamfara ta sake rufe kasuwannin shanu guda 11 a wasu sassan jihar har sai abin da hali ya yi. Hakan na ƙunshe ne ta cikin wata sanarwa da kwamishinan yaɗa labarai na jihar Manir Haidar ya fitar. Ya ce an rufe kasuwannin ne sakamakon rahoton tsaro cewa 'yan bindiga na amfani da kasuwannin wajen sayar da shanun da suka sace wa al'umma. Kasuwannin da abin ya shafa, a cewar Haidar, su ne kasuwannin Tsafe da Bilbis da ke ƙaramar hukumar Tsafe, kasuwar Jangebe da ke ƙaramar hukumar Talatan Mafara da kasuwar Wuya da ke ƙaramar hukumar Anka. Sannan akwai kasuwar Magamin Diddi da ke ƙaramar hukumar Maradun, kasuwar Galadi a ƙaramar hukumar Shinkafi, kasuwar Mada a ƙaramar hukumar Gusau da Sabon Birnin Danali da ke ƙaramar hukumar Birnin Magaji. Sauran kasuwannin da abin ya shafa sun haɗa da Ƙoƙiya, Cingama da Nasarawar Godel duk a ƙaramar hukumar Birnin Magaji. Kwamishinan ya ci gaba da cewa gwamnatin jihar ta ga ya zama dole ta rufe waɗannan kasuwanni saboda rahoton tsaro da ke cewa 'yan fashi na yin ciniki a waɗannan kasuwanni domin sayar da shanun da suka sace na mutane. Ya ce gwamnatin jihar ta umarci jami'an tsaro da su tabbatar da bin doka da oda tare da kama duk wanda ya karya dokar. Ya ƙara da cewa tun daga lokacin an umarci jami'an tsaro da su kama duk wanda aka samu a cikin waɗannan kasuwanni da abin ya shafa. Haidar ya yi kira ga al'ummar jihar da su bi wannan umarni tare da ba gwamnatin jihar haɗin kai a ƙoƙarinta na kawar da 'yan fashi da makami a jihar. Wannan dai ba shi ne karon farko da gwamnatin jihar take rufe kasuwanni a jihar ba, duk a ƙoƙarinta na ganin ta kawar da ayyukan 'yan fashi da makami a jihar. Jihar ta Zamfara dai ta sha fama da ayyukan masu garkuwa da mutane, 'yan fashi da makami, inda gwamnatin jihar take ɗaukar duk wasu matakai da za su kawo ƙarshen waɗannan ta'asa.